Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tsatsuba, littafi na huɗu. In ba ku manta ba, a wancan lokacin mun ji yadda aka kira sunan Darkus, yadda wani tafkeken ƙato ya fito ya bugi ƙirjinsa da tafkeken hannunsa, ya shiga rero wa kansa kirari yana mai cewa, ina baƙon lahira to ya fito ya tare ni, ni ne baƙin takobi mai raba kowa da masoyi, ni ne dajin mutuwa, kowa ya shige ba rai zai fita sai a raye ba. Kuma ni ne iskar annoba, kowa ya shaƙe ni sai ya kwana kiyama. Guguwar kan dutse nake, ban fito ba sai da na shirya, sawun giwa nake wanda na take dukkan dabbobi. Ina mai ji da jarumta da juriya da naci to ya fito ga dillalin mutuwa. Haka dai Darkus ya ci gaba da yi wa kansa kirari har ya gama, ya tsaya cak a waje ɗaya yana huci da muzurai tamkar wani baƙin kumuci. Kai yaran da ke cikin wannan filin gasa ma ɓoye fuskarsu suka kama yi, domin da zarar sun haɗa idanun Darkus sai su ga kamar dodo ne a tsaye a gabansu wanda zai sure su hannu ɗaya ya jefa baki ya lanƙwame. To a wancan satin a nan muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. A daidai wannan lokaci na filin gasar ya yi tsaye tamkar mutuwa ta gifta. Kawai sai mai gabatarwa ya kira sunan jarumin da zai kara da Darkus. Ba wani ba ne jarumin face jaruma Siyama. Ko da jama'a suka ji an ambaci sunan 'ya mace, sai kowa ya gwale idanunsa domin ya ga kowace jaruma ce haka mai tsautsayi wadda ta gaji da zaman duniya. Domin manyan mazaje ma suka kasance sadaukai kuma waɗanda suka sha gwagwarmaya iri-iri a filin daga suna tsoron a haɗa su gumurzu da Darkus don sun san cewa ajalinsu ne ya zo. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga wata 'yar matashiyar budurwa yarinya ta taso daga wajen da sarki ke zaune. Tana sanye da kayan yaƙi ta shigo cikin filin gasar, ko garkuwa babu a hannunta, kuma takobinta ma na cikin kube. A saƙale a kwiɓin cinyarta ta hagun, a saƙale a gefen cinyarta. Nan fa mamaki ya turnuƙe jama'a, wasu suka kamu da tsananin tausayin Siyama har suna zubar da hawaye saboda suna ganin cewar mugun kisan gilla Darkus zai yi mata. Wasu mutanen kuwa sai suka kama tsine mutanen da suka yi sanadiyyar shigar wannan kyakkyawan yarinya cikin wannan gasa. Yarima Hulkas da Balmas kuwa hankalinsu ne ya matuƙar duƙunzuma ainun, har jikinsu ya kama tsuma bisa ganin cewa Siyama za ta yi yaƙi ne da Darkus. Ni ma kaina Shuraina na fasan sai da na yi matuƙar mamaki kamar na tsaya da karanto maku, duk da cewa sun ga irin jaruntakarta sai da zuciyoyin suka karaya. Yarima Basmal bai san sa'ad da ya taso daga inda yake zaune ba ya je inda sarki da mahaifin Siyama ke zaune. Ya dubi mahaifin Siyaman a ɗimauce ce, haba ya Abul Siyama, yanzu kana gani za a kashe ‘yarka amma ka yi shiru. Tabbas wannan haɗi da aka yi babu adalci a cikinsa, kawai so ake a kashe ‘yarka. Ko da jin wannan batu sai mahaifin Siyama ya murmushi ya dubi Yarima Barmas cikin girmamawa ya ce, kwantar da hankali ka ya kai Yarima, babu abin da zai sami ‘yata. Ka koma wajenka ka zauna ka more wa idanunka da kallon abin mamaki. Cikin alamun tsananin damuwa Yarima Barmas ya juya ya nufi can wajen zamansa yana waigen mahaifin Siyama. Amma duk sa'ad da ya waigo ɗin sai ya ga shi ma ya ƙura wa Hulkas idanu yana yi masa wani irin kallo mai ɗauke da ayar tambaya. A wannan lokaci sarki Hulbasu ya dubi mahaifin Siyama cikin alamun mamaki ya ce, ya kai abokina, wai shin mene dalilin da yasa koyaushe kake rufe fuskarka da mayafi? Ni kaina ban taɓa ganin irin kamanninka ba, kuma koyaushe aka kake ko da kuwa a cikin daji kake, shin ina dalilin yin hakan? Sa'ad da mahaifin Siyama ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ya ce, ya shugabana, ka yi haƙuri, ba zan iya baka amsar wannan tambaya ba a yanzu saboda wani muhimmin dalili da ya shafi rayuwata. Amma na yi maka alƙawarin idan lokacin da ya kamata ka sani ya yi za ka sani. Ina ɓoye wannan sirri ne saboda samar da tsaro ga rayuwata da ta iyalina. Ya shugabana, idan ba za ka damu ba ni ma ina da tambaya guda ɗaya a gare ka. Wai shin wane ne wancan yaro wanda ke tare da ɗanka Yarima Barmas? Daga ina ya fito ko menene dangantakarsu da sarauta? Ko da jin wannan tambaya sai sarki Hulbasu ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya ce, akan wani dalili zan baka amsar wannan tambaya da kai mini? Alhalin ni ma ina da tambayoyi kwatankwacin irinsu a kanka kuma ka ƙi ka bani amsa. Tun daga ranar da na fara ganin ka, ni ma ba zan iya baka amsar waɗannan tambayoyi na ba saboda tabbatar da tsaro akan wannan yaro, domin kuwa idan wani abu ya samu lafiyar wannan yaro, ba ma ni ba, gaba ɗaya jama'ar da ke cikin wannan nahiya tamu sai sun shiga uku.
Sa'ad da mahaifin Siyama ya ji wannan batu daga bakin sarki, sai kansa ya ɗaure ya cika da mamaki fiye da koyaushe. Har ya buɗi baki da nufin ya sake yi wa sarki wata tambaya, sai kawai ya ga Darkus ya ruga da gudu zuwa kan Siyama, yana mai ɗaga takobinsa sama, kuma yana mai kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa irin wanda ka iya tarwatsa dubunnan dakaru a filin daga. Kuma ya furta ta ne a cikin mugun nufi na gamawa da ita farat ɗaya. Ita kuwa Siyama sai ta tsaya cak a inda take, ko gezau ba ta yi ba, kuma ko ƙifta idanunta ba ta yi. Ko da Darkus ya iso dab da ita, sai ya kawo mata wani irin wawan sara a wuya da nufin ya cizge mata kai. Cikin baƙin zafin nama jaruma Siyama ta tale ƙafafunta ta yi ƙasa, takobin Darkus ɗin ta sari iska. Darkus ya sake kai mata wani mugun sara a fusace. Siyama ta durƙushe a ƙasa ta yi wata irin alkafira cikin gwaninta ta kaucewa harin nasa. Ko da takobin Darkus ta sari ƙasa, sai ta nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa gaba ɗayanta saboda tsananin ƙarfin saran nasa da nauyinsa. Kafin Darkus ya zaro takobin, tuni Siyama ta doki ƙasa da tafin hannunta na hagu ta yi sama, sai kawai ta doki gadon bayansa da ƙafafunta biyu. Darkus ya ji kamar wani ɗan ƙareren ƙato ne ya masa dundu a gadon baya, kuma duk da tsananin girmansa da nauyinsa sai da ya tafi daga da gaba kamar zai kife da ƙasa. Da ƙyar ya iya cijewa ya tsaya ƙyam a tsaye, al'amarin da ya matuƙar razana shi da bashi haushi kenan. Domin wannan ne karo na farko da aka taɓa samun jarumin da ya sami nasarar dukan jikinsa har ma ya kusan kai shi ƙasa. Ko da 'yan kallo suka ga wannan gagarumar jaruntaka da Siyama ta yi, sai suka cika da tsananin mamaki. Fili ya kaure da ihu gami da shewa, aka shiga yi wa Siyama kirari gami da jinjina. Yarima Hulkas kuwa saboda murna ma bai san sa'ad da ya daka tsalle ba daga kan kujerar da yake zaune yana shewa. Shewar tasa ce ta sa har Siyama ta juyo ta dube shi, kawai sai ta yi masa murmushi. Take Hulkas ya ji wani irin farin ciki mara misaltuwa da daɗi ya lulluɓe shi saboda wannan murmushi da ta yi masa. Shi kuwa Sadauki Darkus fusata ya yi ainun, ya juyo da sauri ya sake rugowa zuwa kan Siyama. Ai kuwa ita ma sai ta yi wuf ta zare takobinta ta tare shi, suka rugunzume da azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro da razanarwa. Gaba ɗaya jama'ar da ke filin wannan gasar sai da hankalinsa ya ɗugunzuma gaba ɗaya, saboda tun da aka fara wannan gasa ta jaruntaka tsawon shekaru ba a taɓa ganin gumurzu ba irin wannan mai tsananin haɗari. A can gidan sarauta kuwa, Gimbiya Shalila bata farka daga bacci ba har sai bayan lokaci mai tsawo. Ko da ta buɗe idanunta ta ga ashe ma tuni gari ya daɗe da wayewa har rana ta ƙwalle, kuma ta ga babu jarumi Hulkas kwance a kusa da ita a kan gadon da take kwance, sai ta miƙe zaune zumbur a lokacin da zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske. Kawai sai ta sauko daga kan gadon da sauri ta leƙa banɗaki don tunanin ko Hulkas na ciki yana wanka. Amma sai ta iske banɗakin wayan babu kowa a cikinsa. A gigice Shalila ta gaggauta ta yi wankanta sannan ta kintsa. Gama shirin take da wuya sai ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa, sai ga wata kuyanga ta shigo. Kuyangar ta zube ƙasa bisa gwiwowinta ta ce, "Ya shugabata, sarauniya ta turo ni na yi miki jagora zuwa can turakarta domin tana jiran ki ku yi kalaci." Cikin mamaki Shalila ta dubi yadda rana ta ƙwalle ta cikin tagar ɗakin nata, sannan ta dubi kuyangar ta ce, "Yanzu kina nufin ki ce har yanzu sarauniya ba ta yi kalaci ba?" Kuyangar ta sake rusuna ta ce, "Ai saboda kina bacci shi ya sa ta ƙi ta yi kalacin da kanta, amma ta fi sa'a 2 da gama kintsawa, har ma sarki da su Yarima sun daɗe da tafiya kallon gasar jarumtaka." Ko da jin wannan batu sai Shadila ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, kuma ta ji babu abin da take so sama da ta ganta a filin wannan gasa. Don haka cikin sauri ta ce da kuyangar, "Yi maza ki kai ni wajen sarauniya." Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa sai kuyangar ta juya da sauri ta fice daga cikin ɗakin, Shadila na biye da ita. Luzuraina na zaune a kan teburin cin abincin da ke falonta ita kaɗai tana jira, sai ga kuyanga tare da Shadila sun shigo. Cikin murna Luzuraina ta miƙe tsaye da sauri ta taryo Shadila, ta kamo hannunta ta kawo ta zuwa kan kujera suka zauna tare. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka kama cin abincin har suka kusan gama cin abincin ɗayansu bai ce ƙala ba. A sannan ne Shadila ta yi gyaran murya ta ɗago kai ta dubi Luzuraina ta ce, "Ya ke ƙawata, ki gafarce ni na ɓata miki lokaci da kika kawo har yanzu baki yi kalaci ba domin barci na ne yayi nauyi."
Kafin Shadila ta gama wannan magana sai Luzuraina ta daga numfashin tana mai kallon ta cikin murmushi ta ce, "Haba ya ke ƙawata, kada ki sa wa kanki damuwa akan hakan, domin ɗanki ya gaya min cewar yana zaton jiya baki yi bacci da wuri ba. Shin kina da wata lalura ne ta rashin lafiya ko kuwa akwai wata matsala da ke damunki?" Ko da jin wannan tambaya sai Shadila ta yi murmushi ta ce, "Ƙawata, babu abin da yake damuna kuma ba ni da wata matsala, haka kawai dai na ji idanuna sun bushe jiya da daddare, wataƙila baƙunta ce ta janyo hakan." Ko da jin haka sai Luzuraina ta ƙyalƙyale da ta yi wa Shadila wani irin kallo na rashin yadda, domin ba ta yadda da abin da ta faɗa ba. Sai dai ta dube ta ce, "Ko dai kewar Sarki Shaddad ce ta hana ki bacci? Kin ga, tashi mu hanzarta mu tafi filin gasar nan, domin na san cewa yanzu tuni an daɗe da fara wannan gasa. Babu mamaki ma an shiga kewaye na uku."
Kafin Luzuraina ta gama rufe bakinta, tuni Shadila ta wanke hannayenta ta miƙe tsaye saboda dokin zuwa wannan filin gasa. Nan dai suka gama kintsawa suka nufi wani babban fili inda aka tanadar musu keken dokin da za su hau tare da dakarun da za su yi musu rakiya. Tun daga nesa Shadila ta hango dakarun, sai ta yi sauri ta rufe fuskarta da wani baƙin ƙyalle. Ya zama cewa idanunta kaɗai ake gani. Ba komai ne ya sa Shadila ta rufe fuskarta face a rayuwarta babu abin da na sama da mutane su yi ta kallonta. Abin da bata sani ba shine tsananin kyawun fuskarta da kyan surar jikinta ne yake janyowa mutane ke kallonta. Nan dai su Luzuraina suka shiga cikin keken dokin, aka ja aka fice daga cikin gidan sarautar, aka nufa filin gasar jarumta. Ina kuma to kada dai ku manta kuna sauraron littafin Tsatsufa daga bakin ne Shuraihu Usman na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini a nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa idan za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. A can filin gasa kuwa, lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin Sadauki Darkus da Jaruma Siyama, sai da suka shafe rabin sa'a cif suna kai wa junansu sara da suka a cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Amma ɗayansu bai sami nasarar kuɗa lakutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan. Da yawa daga cikin 'yan kallo dai sun firgice ne da al'amarin Siyama. Kai har ni kaina da nake karanto muku sai da rikice da lamarinta. Kai wasu ma sai suka riƙa cewa Siyama ba mutum bace, aljana ce. Don babu yadda za a yi a ce tana 'ya mace 'yar shekara 9 kacal a duniya ta sami irin wannan gagarumin ƙarfin damtse da iya yaƙi haka. Lallai akwai aikin sihiri a cikin lamarin. Abin da ban sani ba shine Siyama ta sha sadaukantaka ne a nono, kuma tun tana shekaru 4 kacal a duniya mahaifinta ya fara bata horon yaƙi. Ana cikin wannan hali ne aka jiyo sautin tashin tambura da bushin algaita, alamar cewa ga sarauniya Luzuraina dan ta iso. Take farin ciki ya kama Sarki Hulbasu, ya dubi mahaifin jaruma Siyama ya ce, abokina, ga matata nan ta iso tare da ƙawarta, babbar baƙuwarmu. Ko da jin haka sai Abul Siyama ya buɗi baki da nufin ya tambaye shi ko wace ce baƙuwar, amma sai ya kasa sakamakon ganin wani irin mugun naushi da Darkus ya wa Siyama a fuska cikin tsananin shammaci. Saboda ƙarfin naushin sai da jini ya yi tsartuwa daga cikin hancin da kuma ya yi feshi daga cikin bakinta ta tafi luru kamar za ta kife ƙasa da baya, amma saboda tsananin juriya sai ta miƙe tsaye ƙyan ta doki ƙasa da ƙafarta guda ta yi sama cikin shammaci, ita ma ta ɗauki fuskar Darkus da tafin ƙafarta ta dama tana mai jera masa duka uku a saman, sannan ta duro ƙasa. Ai kuwa sai gashi shi ma hancinsa da bakinsa na yoyon jini, har shi ma ji wani irin jiri na kwashe shi. Ya tafi lu zai kife da rubda ciki, amma sai ya sauri ya tokare jikinsa da hannu guda ya taso sama kamar sufurin. Suka ci gaba da sabon masifaffen yaƙi kamar ma lokacin ne suka fara yaƙin. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya da Zuraina da Shadila suka shigo cikin filin gasar, suka dirfafo inda sarki ke zaune, dakaru na take musu baya. Tun daga nesa Abul Siyama ya hango Shadila, sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi irin bugawar da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Ko da ya sake yin alba da dakarun da ke yi mata rakiya, wato su Sadauki Murzanu, sai jikinsa ya kama tsuma, nan da nan gumi ya fara karyo masa domin a sannan da ya tabbatar da abin da yake zargi. Duk da cewar kuwa Shadila bata rufe ta rufe fuskarta da baƙin ƙyalle, al'amarin Shadila kuwa tunda ta shigo filin sai ta kama raba idanunta a cikin 'yan kallo, ba don komai domin sai domin ta ga Abul Husna wanda ɗanta Yarima Hulkas ya bata labari. Domin ta kusar da wasu waswasan da ke cikin zuciyarta. A bisa wannan dalili ne ta yi ta ware idanuwa ko za ta ga mutum mai hannu ɗaya da nakasasshiyar ƙafa, ko ta dinga kallon fuskokin mutane don tabbatar da cewa tana yin arba da fuskar tsohon mijinta za ta shaida shi. Amma har suka iso inda Sarki Hulbasu ke zaune bata gan shi ba. Abin da ya sa ko kaɗan hankalinta bai kawo kan Abul Siyama ba shine ta san cewa babu mai ikon zuwa kusa da Sarki Hulbasu ya zauna face ya kasance jinin sarauta ko kuma wani mai faɗa a ji a birnin. Bugu da ƙari kuma fuskar Abul Siyama a rufe take cikin rawani, kuma ya lulluɓe gaba ɗayan jikinsa da wani babban mayafi na alfarma. Zuzuraina da Shadila suka zo suka zauna kusa da Sarki Hulbasu daga hagunsa, shi kuwa Abul Siyama yana zaune a damansa. Tun da suka zauna Abul Siyama bai yadda ya kalli inda suke ba, shi kuwa Hulbasu da yake gaba ɗaya hankalinsa ma yana kan gumurzun da ake yi a tsakiyar filin gasar tsakanin Jaruma Siyama da Sarki Darkus, ko tunanin gabatar da Abul Siyama bai yi ba a wajen su Luzuraina. Yayin da Shadila ta ƙyallara ido ta hango Siyama a tsakiyar filin gasa wacce ke ta faman gumurzun yaƙi, ta yi arba da fuskarta Sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face jaruma Siyama tana matuƙar kama da mahaifinta. Nan take Shadila ta gane cewa lallai jaruma Siyama 'yar tsohon mijinta ce wanda take tunanin cewa ya mutu fiye da shekaru 7 baya. Lallai hakan ya tabbata mata da cewa kenan Hailun na nan a raye kuma a cikin wannan gari. Ko da gama ayyana hakan, sai Shadila ta ci gaba da kalle-kallen ko'ina a cikin filin gasar ko za ta ga Hailul. Shi kuwa Hailul da ya lura da ita da kuma halin da take ciki, sai ya noƙe yana mai sunkuyar da kansa ƙasa, ya ƙi yadda su haɗa idanu. Saboda ya tabbatar da cewa suna haɗa idanu za ta shaida shi, duk da cewa ya rufe fuskarsa da rawani. Idan kuwa ta shaida shi a gaban kowa, za ta fashe da kuka ta rungume shi. Suna yin hakan kuwa asirinsa zai tonu, su Sarki Murzan su shaida shi. Idan kuwa suka shaida shi, komai ya taɓarɓare kenan, domin sai labari ya riski Sarki Shardas cewa har yanzu yana nan a raye. Da zarar hakan ta faru kuwa, hatta Sarki Hulbasu ya shiga cikin tashin hankali kenan da masifa. Dan Sarki Shardar cewa zai yi ya ɓoye babban maƙiyinsa a birninsa, don haka sai ya kashe shi, ya kawar da shi, kuma ya mallake ƙasar ma gaba ɗaya. Nan take idanun Hailul suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye, domin shi a zatonsa tuni Shardila ta daɗe da mutuwa. Amma yanzu da ya ganta a cikin shiga ta alfarma irin ta sarakai, kuma ya ga Sadauki Mai na take mata baya, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki mara misaltuwa, domin ya gane cewa lallai a yanzu ta zama matar Sarki Shardas. Ai kuwa bayan su Shadila sun zauna, sai Hailul ya ga Yarima Hulkas ya miƙe zumbur ya tafi zuwa wajen Shadila ya rungume ta. Nan take zuciyar Hailul ta sake bugawa da ƙarfin gaske a karo na biyu. Ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, shin wannan yaro ɗana ne ko kuwa ɗan Sarki Shaddas ne? Tabbas wannan yaro da uwarsa yake kama, don haka ba ni da tabbacin cewa ɗana ne. Tabbas Shadila na ɗauke da cikin ɗana. Wai shin kana zaton cewa Sarki Shaddas zai amince ne Shadila ta haife ɗanka a cikin gidan sarautarsa? Kai Hailul, idan ma mafarki kake yi to ka farka. Wannan shine gargaɗin da zuciyar Hailul take yi masa. Nan fa ya ji cewa babu abin da yake buƙata sama da ya sami damar tattaunawa da Shadila domin ta ba shi amsar waɗannan tambayoyi da ke yi masa yawo a cikin zuciya. Lokacin da Shadila ta yi arba da jaruma Siyama ta ga fuskarta a zahiri, sai hankalinta ya ɗugunzuma ainun, kuma ta ji zuciyarta ta ci gaba da dukan uku uku. Ba komai ne ya haka face ganin cewa tabbas Siyama tana tsananin kama da tsohon mijinta. Babban abin da ya ƙara ɗugunzuma hankalinta kenan. Babban abin da ya ƙara ɗugunzuma hankalinta shine ganin irin yanayin da take yin yaƙinta iri ɗaya ne sak da na tsohon mijinta Hailul. Kafin Shadila ta ankara, tuni ta fara kuka tana mai zubar da hawaye gami da ci gaba da kalle-kalle da waige-waige a cikin filin gasar. Ko za ta hango masoyinta Hailul, amma shiru kamar maye ya ci shirwa. Ashe duk wannan hali da ta shiga Hailul ya lura da ita, duk da cewa fuskar ta a rufe take cikin rawani kuma yana zaune a daman sarki. Ita kuma tana tare da Luzraina a ɓarin hagun sarki. Lokacin da jaruma Siyama da Sadauki Darkus suka cire da fafata a ƙazamin yaƙi a karo na biyu, sai ya zama cewa ƙarfi ya zo ɗaya, an rasa wanda zai iya cutar da wani a cikinsu. Duk da tsananin ƙarfin damtse irin na Darkus, sai gashi naci da juriyar Siyama da tsabar horon yaƙi da ta samu a wajen mahaifinta ya sa ta iya ƙwatar kanta a wajensa. Tun suna kai wa junansu sara da suka a takubban hannayensu, har sai da suka gaji ainihin makaman nasu suka suɓuce daga hannayen, suka cire da gabzar juna da hannu. Duk irin naushin da Darkus ya yi wa Siyama, sai a ga ta rama, wato dai ita ma ta yi masa irinsa. Kai, tun suna tsaye a kan digadigansu tsaban masifan yaƙi, sai da kai sun durƙushe ƙasa a tare, kuma a lokaci guda suka ci da gabzar junansu a hakan. Kowannensu ya kama layi kamar wanda ya sha giya, suka bugu har zuwa lokaci mai tsawo suna cikin wannan hali. Daga can kuma sai duk su biyun suka ɓingire da baya lu suka baje a ƙasa tare suna numfarfashi kamar ransu zai fita. To a nan ne littafin Tsatsuba littafi na huɗu ya zo ƙarshe. Marubucin littafin ya ce, yaya ƙarshen wannan gasa za ta kasance tsakanin Sadauki Darkus da sa da jaruma Siyama? Waye zai samu nasarar zama zakaran gasar jarumtaka a tsakaninsu? Mai zai faru idan Gimbiya Shadila ta gane masoyinta kuma tsohon mijinta Halil da suka rabu tsawon lokaci? Shin asirin Abul Siyama yana tonuwa har labari ya kai kunnen babban maƙiyin Sarki Shardas, wanda Abul Siyama ke zargin ya auri masoyiyarsa ko matarsa? Mai zai faru idan ya samu labari? Marubucin littafin ya ce, mu haɗu a littafi na biyar don jin ci gaban wannan ƙayataccen ƙasaitaccen labari daga mai ɗebe muku kewa a koyaushe, Shuraihu Usman, Inkiya 99% a tashar Hausa Novel TV. To kar dai ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Amma kafin nan, ku me kuka hango a haɗuwar Halil da Shadila? Wata irin ɗambarwa za a yi ne kam? Sai na ji daga gare ku ta hanyar comment.